Samun yadda Allah. Ayyuka mafi falala wanda suke taimakawa bawan Allah yake samun ninnin kalada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin ayyukan da ɗan adam zai iya maganin masifu da suka addabe shi, suka addabe mu a rayuwa. Daga cikin hanyar da mutum zai samu hanyar shiga aljanna cikin sauƙi, babu ciwon kai, babu wahala, shine ciyarwa fi sabilillah. Ciyarwan nan babu wahala, baka buƙatar sai ka kai mataki, wani mataki an ƙayyade maka sai ka kai shi zaka ciyar. Ka ciyar da abin da kake da shi, ko da fiya wata ka shayar. Wani ya karkaɗa ga ya ce haka da zan ce 20,000, sai ya ce babban abu ne, tun da fiya wata aka ce alhamdulillah. To Allah ka taimake mu. Ahibbati fillah, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitas da wannan aiki na alkhairi. Idan ana magana akan al-iqtisadul Islami, Islamic economic system, muna buƙatar ciyarwa. Idan ana so a yi poverty alleviation, a kauda talauci, muna buƙatar ciyarwa. To saboda Allah muna ciyarwa, saboda Allah muna ciyar da Allah yake so da manzansa? Ko kawai shafa labari su ne muke yi? Sai ka ji mai roƙo yana cewa ka ba da kalilan, Allah baka kasiran. Amma hakikanin gaskiya, ka ba da kasiran, Allah baka kasiran, kasiran, kasiran. Wannan shine daidai. Amma in kullum ake ba da kalilan kalilan, ba za a samu canji ba. Zan ba da misali a gurguje, na ga lokaci ya tafi. Allah sallam shine wanda fi kowa bayarwa. Hauni sabi ya cewa na dawo daga wajen mutumin da baya tsoron talauci saboda bayarwa, shine sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suka ɗauki wannan turba, wannan ɗaliƙa, wannan hanya. Sayyidina Abubakar radiyallahu an ya kasance daga cikin masu kuɗin sahabbai. Wata ran sallam ya kwalala a ciyar fi sabilillah. Sayyidina Umar ya samu kuɗi, ya ce yau zan riga sai na fi sayyidina Abubakar. Sai da Umar ya raba dukiyar nan gida biyu, ya ajiye rabi a gida, rabi ya ɗauko ta ya ajiye gaban ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ce me ka bawa iyalanka? Ya ce irin wannan. Yana nan bai daɗe ba sai ga sayyidina Abubakar ya ɗauko ka himili ya aje. An sallama ce me ka bari a iyalanka? Ya ce Allahu wa rasula. Ya bawa iyalansa Allah da manzansa. Baya tsoron, baya tunanin capital, baya tunanin jari yaushe za a same shi, me za a sayar a sake samu, kawai ya ba musu Allah da manzansa. Sai da Umar ya ce daga yau ban sake gasa da kai ba ya Abubakar Siddiq. Sai da Umar ya kasance ba ɗan kasuwa ba ne, ba shi da jari mai kyau. Ya kasance lokacin da ke khalifa, idan cikinsa na kullawa sai ce ciki na ka kulla, kai ta kullawa, ba za ka ƙoshi ba har sai 'ya'yan musulmi da talaka sun ci sun ƙoshi. Bacin ya da iko ya ciyar da kansa. Ya kasance idan yana sadaka yana ba da biredi da mai, shi biredi da ruwa ke ci, ko bushashe wanda yake faffasa da shi. Ka san akwai biredi da ke faffasa da shi, irin na alkama na wanda ya bushe, in baka yi hankali sai faffasa maka baki alkiyayi. Irin sai ke sai na Umar radiyallahu anhu zai iya ciyar da kansa, ya gina kansa, amma bai ba. Wata rana ya fito, sai wata mata ta bi shi, ta ce ya amiral mu'minin, mijina ya mutu ya bar min 'ya'ya ƙanana wanda ba su iya zuwa su noma ba ko su yi min kasuwanci, ba mu da gona, ba mu dabbobin da mai kiwo, sannan mahaifina an san shi tare yake da ma'aikatan sallam lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Sai da Umar ce madalla da 'yan uwa ta kusa. Sai na Umar nan da ne ya garza zuwa gidan Baitul Mal, ya ga wani sanɓalelan raƙumi mala wanda za ka yi ɗora masa kaya ya tafiya. Haka ya cika masa jakunkuna guda biyu da abinci da tufafi da kuɗi. Ya ce riƙe wannan, ke ta ce har sai Allah ya buɗe miki. Wanda shi ma zai iya kansa bai kansa ba. Sai na Umar halinsa kenan, wanda baya da shi ke bayarwa. To me za ka ce ga wanda kuma ke da shi? Mai kuɗin sahabbai, sai na Uthman Zannurai, shi ne wanda wani Bayahude a garin Madina yana da wata rijiya sunanta Roman, mai daɗi ce. Da ya ga sahabbai suna buƙatar rijiyar nan, sai yau sai ya rufe kayansa, sai ran da ya ga dama sai ya buɗe, kuma ya sa kuɗi ya tsawwala. A sallama ce wa zai sayar, wa zai sayi wannan rijiya, falahul janna. Sai da Usman ya je siyo ta. Ana nan aka zo yaƙin Tabuka. Masal cewa zai shirya mana tawaga ta yaƙi da kayan yaƙi da abin hawa da abin da mayaƙi zai ci hau a tafi yaƙin Tabuka. Sai na Umar, sai na Uthman ya shirya wannan tawaga gaba kida. A sallam saboda farin ciki da yi ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da hadha.
Kai Usman duk abin da zai yi ba zai cuce da komai ba. Wato inda ma a ce zai daina sallah, bai cuce da komai ba. Inda a ce zai daina bada zakka, duk ya riga ya tsallake. Allah ka samu tsallake. Wata rana sai dan Usman ya so ayarin abinci da tufafi. 'Yan kasuwa attajiran Madina suka ca a kanta, suka gane ta Usman ce, suka ce na ƙara maka riba ɗaya, riba biyu, riba uku, riba hudu. Sai ce yaƙi, ya ce wani ya ƙara fiye da haka, riba biyar, wani ya ƙara fiye da haka. Suka je inda za su tsaya ba sai ƙarawa ba. Ya ce kaga mu ne fa 'yan kasuwan Madina fa, sai ka gaya mana wane ne ya ƙara maka fiye da mu. Ya ce Allah, Allah ne ya ƙara masa. Allah zai baka lada ɗaya ya ninka maka sau 10. Ya ce wannan dukiyar gaba kiɗa na ba wa fuqara al-muslimin, fuqara al-muslimin. Wannan shine ciyarwa, ciyarwar da za ta yi maganin talauci, za ta yi maganin damuwa. Abu Talha yana da gona Bairuha, gona ce a ga masallacin Ma'aiki sallam, wanda yanzu in ka kwatanta ta duk extension inda aka yi harami tana ciki. Gona ce katuwa, akwai ruwa mai daɗi a cikin. Sallam yana shiga ciki yana shan ruwa a ciki. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku taɓa samun gwaggwaban aikin lada ba da aikin da Allah zai karɓa hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun da abin da kuke so. Yace to wannan na fasanta a cikin dukiyata, Ma'aikin sallam ka riƙe ta ka ba ka sa ta inda kake so. An sallam ce bakhin bakhin, ma dalla da wannan aiki, rabi halbai, wannan cinikin da kai ya samu riba, ya samu riba, ya samu riba. Yace amma ina gani na ji abin da ka faɗa, ka sanya ta ƴan uwanka. A sallam mai hikima yana gane gurare da inda ya kamata a sa abubuwa ta ƴan uwansa ba su da shi, ya sanya wannan katuwar gona ga ƴan uwansa gaba kiɗa. Abu Dahdah ya da gona a Madina, akwai bishiyoyin dabino manya-manya a ciki, ba gonar tafi tasa bishiyoyin dabino a garin Madina. Da ji wannan aya ta sauka, man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wannan ƙalubale gare ni, ƙalubale gare ka, wane ne zai ba Allah bashi? Yuqridu Allah qardan hasana, wannan hasana din a kula ita, ba to bashi mai kyau. To ka in ka ɗauko zaka ba da sadaka, ka duba shin sadakan nan mai kyau ce kuma da kyau, kalilan ce ko kasiran? Saboda kasiran ita ce hasana, kalilan kuma dai sai ne shiru. Dan karin misali kan na gama wannan hadisi, wani shugaban coci ya ga ana zuwa cocin Lahadi ba a ba da sadaka yadda ake so, kuma Yesu Almasihu kullum gafara yake, yana ba su gafara. Sai ya lura cewa kowane mutum ya zo da katuwar matarsa, an sa a gwargwaro, an sa kayan mai tsara, ga gwalagwalai a wuya. Ya ce to yana so kowa ya ba Yesu Almasihu kyauta, amma irin yadda yake son matarsa haka zai bayar. Idan mutum ya ɗauko 20,000 ya sa, sai ta haka, 20,000 kake so na? Sai ƙara miliyan 2. Da haka nan da nan aka yi renovate ɗin cocin, aka sa mata AC da abubuwa, an samu kuɗi ta hanyar amfani da me? Qardan hasana. To coci ma suka gane wannan, balantana mu da muke da dahir, mu da Allah ce man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifa lahu ad'afan kathira. Allah ce fa yudha'ifa lahu ad'afan kathira, Allah zai ninka masa ninki mai dimbin yawa. To amma sai a zo zan bayar wa Allah sai niki, sai ka ga muna bayarwa, ana watsa kuɗi wajen fati, ana watsa kuɗi wajen sabon Allah, amma hanyar Allah ba za a yi ba, hanyar shiga aljanna mutum ba zai ba. Ba ce in ka bayar kanka kaiwa kai za ka gani a can, ka mutu da kalmar shahada, kabari ya sauƙi, aljanna ta zo katuwa da fifiya mal, Allah ka ba mu ita. A haibati fil a gurguje, ana so mutum in zai ba da sarka, daga cikin sharaɗin sarkan nan ta kasance mutum ya ɓoye. Wani in zai bayar ba a faɗe shi ba baya jin daɗi, sai ya ki bayarwa, ya fi so a bayar a faɗa. To in aka faɗa mutane sun ji, Allah ba ruwansa. Amma in ka bayar a ɓoye, Allah ne kaɗai ya gani, jama'a ba su gani ba, dama shi zai baka aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Hisa ake so mutum ya bayar a ɓoye. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi, in kuka ba da sadaka a fili babu laifi. Wa in tukhfuha wa tu'tu al-fuqara fa huwa khairul lakum. Amma in za ku ɓoye ta ku ba miskinai fakirai, shine abin da ya fi dacewa. Wannan uslubi kullum na burge ni. Ka siyo kaya a leda ka dire mutum a sauran gidansa, ko ka je ba masa katanga. An ba mu labari da a garin a masallacin Madina sallam, idan mutum ya zo aikin haji, daga ya sujuda malam sai a dire masa cika kuɗi silalla chuls, sai cus a gabansa malam.
Yana ɗagawa sai ga buhun kuɗi a gabansa. A da kenan, a da kenan. Wani ya ce ya je aikin hajji ya dawo, ko tsintuwar da ya bai ba, duk sun ajiye a banki. Allah gyara mana irin hali. Abu na biyu, idan mutum zai kada kai man wal adha, ce ni da na baku kaza, ni da na muku kaza, ba cin namu kullum da kullum. A'a, idan mutum na sadaka yana ba da, yana gori, yana gorantawa, ya ruguza sadakarsa gabaki ɗaya. Sannan mutum ya ba da abin da ya fi so. An sallam yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Tayyib, abu mai kyau. Sannan mutum ya samu abin da ya fi dacewa, ya fi tsada daga cikin abinsa. Sannan ka zaɓa inda zaka bayar, ka duba ƴan uwanka na kusa da kai, ka ba su abin da zaka iya, ka ba makwabtanka. Bai kamata gidanka ba da haske da annuri da fenti, ya sha fenti, sannan makwabta kuma ga sannan masha Allah, masha Allah, ba haske, kullum cikin duhu, babu ruwan famfo, ga sauraye, shi kuma gidansa biya abin da yi. To hakika suna da haƙƙi, makwabta suna da haƙƙi. Gidaje 40 yadda suke faɗa, dama da hagu, ya mutum zai yi? To ko gida na farko ba a gama ba, tana gida 40. Allah ka samu wuce lafiya. A gurguje, daga cikin fa'idar saraka, tana sa abokin gaba ya zama ɗan uwa. Mutumin da baya maka dariya, ka gana marmasa maka, zai zo rungume kamala saboda saraka. Ciyarwa fi sabilillah tana sa nesa zo kusa, tana hada ukhuwa, tana ƙarfafa ukhuwa islamiyya. Almu'min almuslim akhul muslim, innamal mu'minu ikhwa. Ka ba da wannan kuma an nan ka saka kenan. Kai, sadaka tana taimakawa ka ga marar lafiya ka je duba shi. Akwai marar lafiyan da aka bar labari yana kwance, sai a ce wane ya zo yana gaishe ka, sai haka da kai, bai kawo komai ba. Sai a ce wane ya zo ya kawo kaza, sai dago kai. Na'am, wani sai ga ya miƙe ya tashi nan zambar ya koma gidansa. Da wani talauci ne da yunwa malam, sai tafi asibiti. To lallai ciyarwa fi sabilillah abu ne mai kyau, alkhairi ne babba. Sannan tana sa albarka, addu'ar iyaye. Ka zo ka ajiye mahaifi wani cus, ka ajiye masa a gaba, ka ajiye hajiya wani abu a gabanta, cewa na Allah shi maka albarka. Kada Allah ya nuna maka abin da abin ki, kada Allah ya nuna maka abin da baka so. Allah ya zuriyarka albarka. Addu'ar iyaye albarka ce. Sannan addu'ar malamai, ka kawo masallaci, ka je ka samu malami na tilawa a bakin bishiya, malam kullun tilawa yake, ka aje masa wani katon buhu da tilawan nan za a kare da addu'a ka. In sako Qur'ani yayi, ka kwashe ladan tilawa gaba kiɗa. Wannan hikima ce. Yasa mutum ya iya sanin inda zai sa wato aikin ladansa. Abin da yake ban takaici, sai an zo biki kaga ana jefa daloli da kuɗaɗe, amma hanya Allah babu. Kuma muna son shiga aljanna, mu ne farko masu son shiga aljanna, muna so kabarin mai daɗi, muna so mu cika da kalmar shahada, muna so duniya ta kyau, muna so Najeriya ta gyaru. To amma hanya Allah sai a ce ka ba da kalilan. Sai ga mutum ya gina katon mai na neman gidan katon mai, gidan station na sayar da mai kato na neman duniya, amma masallaci dan kurus. Mutum ya gina katon gida, tankame mai gida, amma ya masallaci dan kurus. To wannan muna faɗin fa abin da yake zuciya muke nan fa. Ya Allah, naka kaɗan, ni duniya ce a gabana. Idan an zo za a ba da sadaka, ₦10, ₦20, ₦100, ₦1,000, amma fati a kashe maƙudan kuɗi a wajen sabon Allah da kiɗe-kiɗe. To da Allah za mu tsira? Shi za mu ga jarraba kullum bayan jarraba. To amma dai muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gyara ƙasar nan, ya gyara mana abin da ya addabe mu, ya ba mu yakun cewa fi sabilillah. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.